Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 20. Ba sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma share. Allah Allah take gari ya waye ya zo gaishe ta, ta ji mai zai ce mata. Sai dai abin mamaki, ko da gari ya waye kwata kwata Faruk bai leko cikin gida ba. Umi tana goge ma Daɗi takalmi, yana zaune yana kallon ta. Ta jam'i ce, "Jamila, wai lafiya kuwa? Tun jiya ban ga mama na ta zo gaishe ni ba." Umi ta ɗan yi jim, ta rasa me za ta ce masa. Ci gaba kawai ta yi da goge takalmin. Ya ɗan bi ta da kallon mamaki, bai sake magana ba sai da ta gama ta zuba a gefe tana kallon sa za ta fita. Ya ce, "Yaki." Ta ƙaraso ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa, ya ce, "Na miki maganar Humaira baki ce min komai ba Jamila, ko kin yanda kika ce kwanaki ne kin kai ta gidanku?" Umi ta yar dariya ta ce, "A haba, ai an wuce gurin kai daɗe. To ba ta da lafiya ne? Na san dai zai yi wuya a ce safiya biyu ban ko ji duriyar ta ba." Umi ta wani murmushi ta ce, "To ban dai sani ba gaskiya, rabona ni ma da ita tun jiya da safe da na bar nan na haɗu da ita, ta ce min yayan su ya kira ta, shikenan ban kuma ganin ta ba." Cikin wani yanayi Daɗi ya bi ta da kallo ya ce, "Wannan wani irin almara ne Jamila? Ban fa fahimce ki ba, ki min gwari gwari yanda zan fahimta." Umi ta ce, "Wallahi yanda na gaya maka nan haka zancen yake." Daɗi ya girgiza kai ya ce, duk girman mace dai sai ta kawo aikin yaranta. Duk hankalin ya mace wataran sai ta kawo haukan da mahaukaci ma ba zai yi ba. Jamila bin kin ko san me kike yi? To tsaya ma, kina ma da tabbacin Faruk din ne ya kira ta? Kai a ce ma a gaban ke zo ya tafi da ita, shikenan dan baki san me kike yi ba sai ki kwana ki tashi, ni baki sanar da ni ba, shi baki kira shi kin tambaye shi ba. Tana ya mace, fi sabilillahi Jamila kin yi aikin hankali? Umi ta murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ina da yaƙini akan Faruk, na san ba wani abu da zai faru bai wuce ya kai ta gidan Ummi ba." Dadi ya ja dogon tsaki ya fito da wayarsa aljihu yana tuno cewa shi ma yau Faruk din bai zo gaida shi ba. Faruk da yake duƙe yana ɗaura igiyar takalmin shi zai fita motsa jiki, ya ji wayarsa ta ɗauri ruri, ya miƙe ya ɗauka akan TV stand yana ganin wayar Daɗi. Ya ɗan yi murmushin gefen baki yana ɗagawa, bai bari ya yi da sallamar da ya fara ba ya ce ya zo maza yana neman sa. Ya ci gaba da surutunsa ma Ummi da ta yi tagumi tana sauraron sa. Faruk ya shigo kansa a ƙasa ya samu wuri ya zauna yana ƙoƙarin gaida su Daɗi. Ya katse shi da faɗin, "Faruk, jiya kai ne ka fita da Umaira?" Kansa a ƙasa ya ce a haɗiye wani abu ya ce, "Eh, ni ne." Da mamaki Daɗi ya ce, "To ina ka kai ta Faruk?" Ya ɗan shafa gashin kansa ya lashe lips ɗinsa, bai iya ɗagowa ya kalle su ba ya ce, "Na kai ta makaranta ne Daɗi." Amma makance Daɗi ya ce, "Makaranta? Makaranta wani iri kuma Faruk?" Ya kuma ƙasa da kansa ya ce, "Boarding." Tsananin ɓacin ran da Faruk bai taɓa gani a fuskar mahaifinsa ba yau ya gani. Dadi ya dinga jijjiga kai, tun da yake da Faruk bai taɓa mata ɓata masa rai irin na yau ba. Cikin sanyin murya Faruk ya ce, "Don Allah Daɗi ku yi haƙuri." Daɗi ya furzar da iska ya ce, "Ina, ai mu ne ya kamata mu baka haƙuri Faruk. Ban taɓa zaton haka daga gare ka ba, ashe ka kai har kaka ka ɗauki 'yar salin alin ka fita da ita, wai ka kai ta makarantar kwana ba tare da ka sanar da uwarta ba, baka sanar da ubanta ba. Haba Faruk, me ya faru da kai haka? Bani da ra'ayin kai ya mace boarding ne. Sakina ma da kaga ta yi boarding ba sai raina ta yi ba. Ita da uwarta suka shirya abinsu kuma suka sako min haja a ciki bayan da na iya na bar su. So yanzu yanzun nan ka je ka dawo min da Humaira gidan nan ba sai an jima ba." Umi ta sauke ajiyar zuciya cikin sanyin jiki. Gami da takaicin irin faɗin da Daɗin yake ma Faruk ɗin, ta gyaran murya ta ce, "A'a Alhaji, ka yi haƙuri. Ya zai kai yarinya makaranta kuma jiya, yau ya je ya ɗauko ta? Kamar yadda ya kai ta jiyan haka yau zai je ya ɗauko ta. Faruk, in dawo in samu Humaira a gidan nan." Daga haka ya miƙe ya fita ransa a ɓace. Ummi ta fuskuta ta kalli Faruk ta ce, "Ka yi haƙuri Faruk, ka rabu da shi kawai, kar wani ka je ka ɗauko ta, zai gama ya sauko ne." Faruk dai kansa na ƙasa bai yarda ya ɗago ba. Sosai ji nauyin Ummin ya kama shi, ina ma a ce za su fahimce shi, su hango abin da ya hango a rayuwar yarinyar, ina ma a ce Daɗin zai gano irin ceton da yake son yi ma yarinyar. Murya a sanye ce, "Don Allah Ummi ki ba shi haƙuri, makaranta da na kai ta ba normal irin makarantun kwana ba ne, ba wani abu insha Allah, ba wani abu insha Allah." Daga haka ya miƙe ya fita. Ummi ta rabka tagumi cikin jin wani iri a zuciyarta, tana hasaso Humaira a makarantar kwana. Ta sani yanzu tana can tana sana'ar nata na kuka. Wani irin tausayinta ta sha ranta har sai da ƙwalla ya ciko a idanunta.
A fili ta ce, "Bare ce Umaira, irin naki jarabawar kenan. Allah ya tabbatar miki da alkhairinsa, Allah ya kare miki da kariyarsa." Misali ƙarfe 11 Faruk ya dawo daga motsa jiki, yana zaune da gorar ruwa mai tsabar sanyi a hannunsa, yana sha yana shafa kansa. Anisa ta kwankwaso ƙofa gami da murɗa handle ɗin ta shiga sosai, ta shagaltu da kallon ƙayataccen falon, tana smiling tana lumshe ido. Ya ɗago ido a hankali ya sauke a kanta, nan da nan ya kuma ƙara tamke fuska ya dakatar da ita da hannunsa. Ta tsaya cak tana kallon sai nuna mata ƙofa za ta yi magana, ya bi ta da wani kallo, "Out." Ta juya ta fita. Miƙewa ya yi da gorar ruwan ya bi bayan ta. Kujerar da ke gefen falon ya ɗauka ya tura mata, sannan ya ɗauki ɗaya ya zauna da ɗan nesa da ita. Ta ja ta zauna sai tura baki take. Sun kusan 2 minutes a haka yana ta shan ruwansa a hankali yana kalle kallon compound ɗin gidan. A sanye ta ce, "Faruk." Ya ɗan ɗago ya kalle ta a kaikaice ta ce, "Don Allah ina so mu yi magana." Ya rufe gorar ruwar gaba ɗaya, tattara hankalinsa ya miƙa mata. Ta saki murmushin farin ciki mara misaltuwa ta ce, "Faruk, ina son ka." Ya ɗan kalle ta ya ɗaga gira alamun ƙara tabbatar da zancenta. Cikin wauta da zubar da aji irin na Anisa ta ce, "Wallahi da gaske Faruk, ban taɓa son wani namiji kamar yadda nake son ka ba." Ya jinjina kai ne ya ce, "Kin yi ƙoƙari, shikenan maganar dan ina da abin yi." Ta marerece ta ce, "Dan Allah Faruk, ka so ni ko da rabin san da nake maka ne." Wani banzan kallo ya watsa mata ya kau da kai. Ta dan marerece ta ce, "Please mana sweetheart ɗina." Ya miƙe yana kallon agogo ya ce, "Kin gani ina da abin yi." Ta ce, "Dan girman Allah kafin ka tafi kamar magana, ina son sanin matsayina Faruk." Cikin ƙosawa da yawan maganar da yake ya kalle ta. Allah Allah da take haɗa shi da shi ne kawai yake kashe masa jiki har yasa har yake sauraron ta. Yace, "Zan aure ki kamar yadda ke da mahaifiyata kuka buƙata. Zan zauna da ke a matsayin matar aure na raya sunna. Na yarda da wannan kuma zan yi insha Allah." Ta juya idanun da ta ce, "To so na fa?" Ban san wannan ba, ba ma yarda akwai rayayye ko macaccen abu mai wannan sunan ba. In dai akan mace ne, ina ga ba a halicce ta ba, ban kuma ji kamar za a halicce ta ba. Ya faɗa cikin dakewa ya juya ya shige sashensa. Anisa ta dafa ƙirji ta zaro ido tana kallon sa cikin firgicin maganar nasa har ya shige ya ja ƙofar ya juya. Ta juya ta nufi cikin gida cikin tashin hankali. Tun dawowar Daddy yake neman wayan Faruk amma baya shiga har aka yi sallar isha'i. Ya lalumo wayar Jamila ya ce ta zo yanzu ta same sa. Ummi ta ɗan jin ba ta son shiga ɗakinsa in ta fita girki, tunda matansa sun kasance masu kishi irin na jahilci, don dai a sanin ta ba inda aka ce mace kai ta shiga ɗakin mijinta wai in ba ranar girkin ta ba ne sai a gidan. Ta saka hijabinta ta shiga wajensa, yana zaune yana jijjiga kafa, rai ɓace ce, "Ina labarin mama na, ya dawo min da ita?" Ummi ta ce, "Kai haƙuri Alhaji, Faruk fa ba yaro ba ne, ya fi ka zama da yaran, ya san duk matsalolinsu. Humaira fa ba ta karatu ka sani, wallahi daga boko har islamiyya kullum performance ɗinta ƙasa yake yi ba sama ba, ba ta gane komai. Kana ganin result ɗinta sarai, ni ina ga can ɗin za ta fi yin karatun. Kullum tare suke da shi a ɗakin Hajja, ni ina ga a nan ne ya ji ta fi son boarding ko kuma ya fahimci hakan ya fi cancanta da ita. Duk zai iya yiwuwa, ka san haka kawai ba zai ɗauke ta ya kai ta ba. Don Allah ka yi haƙuri ka bari tukunna mu gani, kar ka karyar masa da gwiwa ka nuna masa bai isa da Humaira ba. Ba ƙaramin ƙoƙari yake yi a kanta ba, ka fa san yanayin Humaira ka kuma san na Faruk. Daddy please, don Allah idan ka matsa akan sai ya dawo da ita ba zan ji daɗi ba, zan kalli abun ta wani fuska?" Ta ƙare maganar a sanye. Daddy ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Amma kin san koma me yayi rashin hankali ko? Me yasa ya cire ta ita guda ɗaya a cikin su shida? Ki duba fa ki gani, ita yarinyar a wani matsayi za ta ga hakan da yayin? Ba lallai ta yi tunanin da shi yayi ba. Kada ka dai yi haƙuri don Allah Alhaji." Ta faɗa tana miƙewa dalilin shigowar Karima. Kai kawai ya jinjina yana kallon ta har ta fita. Ummi bata ko gama sa takalminta ba ta ji Karima ta fara halin nata. Da sauri dai ta ƙarasa ta sa takalminta ta bar wajen. Washe gari da safe Faruk ya zo gaida Daddy, suna gaisa ya fara bashi haƙuri. Daddy ya ce, "Faruk, na gaya maka bana ra'ayin boarding. To bayan haka ma me yasa da ka tashi kai ta baka haɗa ta da wanda suke kai ɗaya kai ɗaya sosai ba Sadiya?" Faruk ya gyara zama ya ce, "Haka na so Daddy, sai dai na san Momi ba za ta taɓa yarda ba. Daga farko ma tare na saya musu fom ɗin, to a cikin taɗi dai haka na ɗan gwada Momi, sai kawai na fahimci ba zai yiwu ba." Daddy ya gyaɗa kai ya ce, "To ko kana da wani dalilin da ya sa ka kai ta?"
Shiru Faruk ya bai ce komai ba. Dadi ya ce, "To ai shikenan, gaskiya idan suka yi hutu ta dawo zan tambaye ta, in ta ce ba ta so wallahi ba za ta koma ba, ka ji na rantse. Bayan da za a yi ka tursasa yarinya ka raba ta da uwarta da yan uwanta, dan ma uwarta ta kasance mai haƙuri da kawaici ne." Faruk ya soke ajiyar zuciya ya tashi yana ƙara ba Daɗi haƙuri ya fita. Da azahar Ummi Jamila tana zaune a kan sallaya tana askar. Karima ta turo ƙofa ta shigo, sai huci take, ta tsaya akan Ummi ƙiƙam. Ummi ta ɗago ta kalle ta ce, "Baiwar Allah, lafiya?" "Ba lafiya ba Jamila, na zo ne in ja kunnenki na ƙarshe, kar ki kuma shiga min ɗakin miji duk ran da kika san ni ce da mijina. Na miki kashedi ya fi abin da ya fi. Zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki duk ran da na kuma ganin ki." Ummi ta miƙe da sauri ta fara yaye labulayen windo tana turawa ta ce, "Dan Allah tsaya Karima, wallahi dama akwai wani shawara da na daɗe ina son in baki kafin ki ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kaina na shiga miki ɗakin miji. Ki ɗauka mataki mana akan gyaran jikinki, ki daure ki dinga shaving, ki dinga brush, aƙalla ko wani ƙarshen mako mako biyu ki shaving, ko da baki da turare, almun na ₦20 ya ishe ki, kina fitowa daga wanka ki ɗauka ki goga a hammatarki, ki samu lemon tsami kina kurkure bakinki, ko za ki daina wannan hamamin. Kina mace kullum maganar ki ɗakin miji ɗakin miji, amma wallahi ba cin fuska ba cin fuska ba Karima, Allah da ƙyar nake iya numfashi a kusa da ke duk lokacin da zama guri ɗaya ya haɗa mu. Ni har mamaki nake, wato a haka kuma kike zuwa ɗakin mijin ko? Almun da lemon tsami ba ƙaramin ɗauke ƙarni da hamami yake a jikin mutum ba, gaskiya ki juri amfani da su. Ɗakin mijinki kuma insha Allah zan kiyaye shiga, amma ki ja mijinki kunne ya daina shigo min ɗaki ni ma duk randa yake na girkin ki ne, dan in ya shigo da ƙyar nake kwatan kaina a gurinsa. Ni ma gaskiya ana damuna, ina buƙatar hutu." Kukan kura Karima ta za ta yi kan Ummi, don tana ga wannan shine hanya ƙwaya ɗaya da za ta fanshe mummunar daɓin da ta daɓa mata da harshenta. Ummi ta yi saurin gauca tana faɗin, "Subhanallahi, ki ce abin da yawa, ba iya jiki ya tsaya ba har da ƙwaƙwalwa." Tana shirin ƙara kai mata suna Daɗi ya daka mata tsawa, "Ke Karima, kar ki fara, ba a gidana ba na gaya miki." Ya tako ya ƙara so gaban su. Karima ta fashe da kuka, tana ji kamar ba ta banka bakanta wuta ta huta. Yau Jamila ta gama kashe ta da ranta. Ya ce, "Me zan gani haka dambe kuma Karima, kamar ƙaramar yarinya? Shigowa na kenan Balki ta ce min ta ji kike da Aminatu kuna wani magana da bata gane ba, kuma na ga kin shiga ɗakin Jamila kenan, da ban shigo ba abin da zai faru kenan." Cikin kuka Karima ta ce, In ba sai na zamo ajalin wannan matsiyaciyar ba a canza min suna ba." Ummi ta shige ɗakinta da sauri ta ɗauko room freshener tana fesawa lungu da saƙon falon, tana murmushi tana faɗin, "To Allah dai baki haƙuri, ni na rasa me na tsare muku a gidan nan, don Allah honi na ka ba su haƙuri kaji," ta faɗa tana fari da idanunta. Tsabar baƙin ciki da rashin sanin matakin ɗauka Karima ta fice a ɗakin tana kuka. Tun shigan Mama Karima ɗaki ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai zagaye ɗaki take cikin wani irin takaici tana share hawa. ‘Ya'yanta ne suka dinga tambayar me ya faru. Da ƙyar ta daure ta gaya musu abin da Ummin ta gaya mata. Nana ta tashi a fusace tana faɗin, "Wallahi sai na je na mata rashin mutunci." Karima ta riƙo ta, "Bar ta, daɗin ku yana gida, ni da kaina zan ci ubanta, bari ya fita." Nana ta yi kuta ta ce, "Wallahi ta jawo ma ‘yarta, sai na ma Humaira kafurin duka, bari mu je Islamiyya." Karima dai tana tsaye tana fama da abin da take ji a ranta, wani tunani ne ya zo mata. Ta ɗan yi murmushi ta fara shirin fita, tana jin Daɗi ya fita ita ma ta fice. Mami dai ta zage damtse sosai, ta buɗe bakin aljihunta wajen shirye-shiryen bikin magajin gida, ko ta kansa ba ta bi. Duk abin da ya kamata kawai yi ake. Ana biki sauran sati ɗaya aka gyara gun da amarya za ta zauna. Aka rangada masa fenti, tuni guri ya fito cas, abin sai wanda ya gani. Faruk ne zaune a gun zamansa, friend ɗinsa guda shida suna kewaye da shi, hirarsu suke cikin annashuwa da barkwanci da tsokana irin na abokai da suke ma'ango. Idansa a lumshe yake, ya tokare gwiwar hannunsa a saman tebur ɗin gabansa, ya dafa goshinsa da tafin hannunsa. Har ga Allah hayaniyarsa na damunsa sosai. Wani azababban ciwon kai yake ji har idanunsa suna masa nauyi. Fawaz ya dafa sai ce, "Malam, in ba za ka bari ka bari, amarya ta ce ko ba za ka je komai ba za ka je gina."
Fahad ya ce, "Ki rabu da shi, kar ma ka gaya masa. Allah da ya kai mu ranar, wallahi ɗaukar ango za mu masa." Suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Su Faisal ya ce, "Wato baba ɗaukar amarya ba ko?" Haka suka ƙaraci maganganunsa suna dariya, shi dai yana zaune kamar an dasa shi. Kiran sallar azahar ne yasa suka karasa jikin tap suna alola. Wani ya rage daga shi sai Faisal. In serious Faisal ya kira sunansa. A hankali ya cire hannunsa daga goshinsa, ya buɗe idanunsa da suka masa nauyi sosai yana kallon sa. Faisal ya ɗan zaro ido ya ce, "What is wrong with you, friend? Kaga idanunka kuwa?" Cikin cool voice Faruk ya ce, "Kaina Faisal, kaina ke min ciwo seriously." "To me ya jawo maka ciwon ka?" Faruk ya tattara goshinsa ya ce, "Me kuwa kai kake kawo min su? Ka sani wallahi ban cika son wannan hayaniyar sun ba, musamman Fawaz da ka gan shi surutunsa har tsoro yake bani. Don Allah kuna cin abinci ka tattara su ku tafi." Faisal ya murmushi ya ce, "Wallahi ba inda za mu, muna nan a gidan ango. Amma maganar gaskiya Faruk, akwai wani abu da ke damun ka ko? Na ga fa gaba ɗaya ka gama canzawa, ɗan sakin fuskan nan da ya fara samuwa yanzu duk babu. Faruk, me yake faruwa ne?" Faruk ya miƙe cikin mamakin tambayar da ake yawan masa na hakan. Ɗazuma Hajja ta gama yi, shi dai ya sani ba abin da ya canza shi, sai dai kamar taku 5 Faisal ya bi bayansa. Suna dawowa daga masallaci Faruk ya ce, "Ka gaya ma Anisa gobe Allah ya kai mu around 8 ma da asibitin Rama Clinic." Faisal ya ce, "Kana nufin ba ku yi test ba tuntuni, friend? Amma gaskiya ka yi sakaci, ai wannan test ɗin kamata ya yi kafin a ba da sadaki ma a yi, saboda kusan condition ɗin da kuke ciki. Dan Allah yanzu ɗaurin aure sauran sati, ka isa ka ce ka fasa aure? Kuma ka sani fa za a iya samun matsala wallahi. Kwanan aka yi a ƙasan mu har an kawo lefe kafin suka je suka yi test ɗin, kuma aka samu akasin jinin su dukansu ya nuna SS, haka dole aka fasa auren su. Yanzu kai in an samu haka daga kaga ba halin fasawa, dole haka za a yi, ku je ku yi ta haifo mana sickle cell." Faruk dai bai kula shi ba, bai sai tafiyarsa yake yi. Faisal ya ɗan yi murmushi ce, "Kuma ma da kake ce min in gaya mata, wai har yanzu baka da contact ɗinta ne?" Tura gate kawai Faruk ya shige, bai ko kalle shi ba. Cikin gida ya wuce ya bar shi a shashinsa. Yana shiga falo ya tarar da Amira zaune kan kujera tana waya da saurayinta har da shewarta, tana faɗin, "Ka zo gidanmu kawai, ba komai." Jin ƙamshin turarensa ne ya sa hankalinta ya mugun tashi. Tana jiwa ko idanunsu ya haɗu, ganin yayo kanta ne ya sa ta shige ɗakin Momi da mugun gudu. Har ɗakin ya bi ta. A tsakar ɗaki ya samu Momi tana tsaye, bai ga Amiran ba ya san ba bayi ta shige. "Momi, na sha ganin wayarki a hannun yarinyar nan, ina yin magana sai ki ce ke kika sa ta yi wani abin. A na dama za a yi haka, ba iya miki abin da kika sa ta za ta yi ba. Yanzu yar wannan yarinyar ce za ta dinga communication da maza? Gaskiya ba abin da zai hana ban tattaka Amira ba. Na baki 30 minutes ki same ni a falo na." Daga haka ya juya ya fita, bai jira cewar Momi ba. Amira ta buɗe ƙofar bayin ta fito da tsugunna a gaban Momi ta rushe da kuka tana faɗin, "Dan Allah Momi ki cece ni, ki min rai, zai kashe ni wallahi. Momi ki taimake ni." Ta ba baki Momi ta ce, Ba kya ji ba? Ai na hana ki jiya ma, na gama gaya miki, na ce miki a hankalce yake da ke, ki ba a hankali kar ya ritsa ki. Kika yi burus da ni." Magiya Amira ta shiga yi ma Momi wai ta sa baki ganin kukan da take yi. Bilhaki ya sa Momi ta ce mata ta yi shiru, an jima tare za su je gunsa. A daren ya samu friend ɗinsa suna lunch, ya bi su da ɗan harara ya ce, "Kuna gamawa ku fice min a nan, na gaya muku." Ya wuce yana jin amsar da suke bashi daidai wanda ya gaya musu. Washe gari kamar yadda Faruk ya ce a Rahama Clinic suka haɗu da Anisa. Ta ci gayunta cikin baƙar dogon riga da ya sha stone daga ƙasa har sama, ta yi rolling da farin mayafi, ta yi kyau sosai abinta. Bayan an ɗebi jininsu ne aka ce su ɗan jira. Duk yadda Anisa ta so ta cakali Faruk da taɗi ba ta samu ba, browsing yake ta yi abinsa da wayarsa har dai ta gaji ta yi shiru. Bayan 'yan mintuna da suka ɗauka ne a wajen aka kira su suka shiga gun likita. Suna zaune likita ya ɗauko result ɗin ya dudduba, sannan ya ɗago da murmushi ya kalli Faruk ya ce, "Ba ku da wata matsala a jinin ku, kai AA ne, ita kuma AS. Kaga ba ku da wata matsala, 'ya'yanku lafiyayyu za ku haifa da yardar Allah. After this congrats, madam tana ɗauke da juna biyu." Eh? After this congrats, madam tana ɗauke da juna biyu. What? Anisa ta faɗa gami da miƙewa tsaye, ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi likita, Allah ya isa tsakanina da kai, juna biyu ta ina?"
Tunda nake ban taɓa kasancewa da wani ɗa namiji ba, auren mu yau saura 6 days kamar irin wannan sharrin. Daktan ya ware idanunsa cike da fargaba yana kallon ta, sannan ya mai da kansa kan takardun ya ce, "Please relax. Ba da ka na faɗa miki ba, in ma an samu matsala to ba daga ni ba ne, daga can gun gwaji ne da aka muku, so ki kwantar da hankalinki sai ki koma a sake dubawa, dama akan samu matsala irin haka. I'm sorry, ba daga ni ba ne." Ya kalli Faruk da tuntuni kansa yake ƙasa yana ci gaba da danne-dannen wayarsa kamar ma bai ji me ake faɗa gun, ya ce, "I'm sorry sir, za a canza lab, ku je na sama a sake mata gwajin don tabbatar da sakamakon mai kyau." Faruk ya furzar da iska ya tashi tsaye yana duba agogon hannunsa ya ce, "Ina da meeting nan da 15 minutes, sai ta tsaya ita kaɗanta a sake mata." Ya kwashe sakamakon ya ninke ya tura aljihunsa, ya juya yana watsa mata wani irin kallon kyama da ya fi duka da mari zafi ya wuce. Anisa ta zube akan gwiwoyinta ta saki kuka mai tsabar ciwo ta ce, "Na shiga uku, na lalace. Dakta, ka kashe min aure. Da ka san irin wahalar da na sha akan auren nan da baka min haka ba. Wallahi wallahi ƙarya kake yi, bani da ciki." Dokta ya kalle ta ya ce, "Ke kika ja ma kanki da kika san ke wace ce, ai bai kamata ki zo da wanda zaki aura ba, aura ki bari a muku test ba. Kin san fa mace mai juna kowanne irin test aka zo mata junan yakan nuna kansa. Na yi tunanin mijinki ne shi yasa na faɗa, dan na san wai aure kuke shirin yi, da na saka ya na faɗa muku sakamakon da kuka zo domin sa kawai." Masu sauraro, ma da kashi na gaba.